Gaskiya ne. Sa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya mana wannan alfarma. To, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jajjada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Daman a baya mun sha tarihika a baya da suka gabata. Mun yi tarihin Annabi Adam, an yi tarihin Annabi Nuhu, mun yi tarihin Annabi Musa, an yi tarihin Annabi Isa. Annabawa dai da suka gabata duk an ɗan sha tarihinsu. To yau ranar khatama sai aka ce to a ɗauko shugaban annabawan baki ɗaya. Su waɗannan annabawan, to shi annabi annabinsu ne, alayhi salatu wassalam. To, ba tarihi za mu ɗauka ba, ɗauke-ɗauke za mu. An gane ɗauke-ɗauke? Ma'ana a ɗauko darajar can, a ɗauko mu'ujiza, a ɗauko martaba, a ɗauko kyautar Annabi, a ɗauko haƙurin Annabi, a ɗaɗɗauko su, a ɗaɗɗauko su sai a haɗa. To sai mu ji yaya manzon Allah yake, alayhi salatu wassalam. Wato Annabi alayhi salatu wassalam annabin duniya ne. Allah subhanahu wata'ala bai ƙagi wani annabi irin Annabi alaihi salatu wassalam ba. Babu irinsa, babu kamarsa, ba misalinsa, ba kwatankwacinsa, ba nabiyinsa. Allah bai ba, ba kuma zai ba, daga kansa ya rufe, magana ta ƙare. Shi yasa Yusufun Nabahani ya gaya mana a cikin baitinsa a cikin Sallu, ya ce lam ya khaliqil khallaqu khalqan misluhu. Ya ce alkhallaqu, Allah mai halitta, lam ya khaliq, bai halitta, khalqan, wata halitta ba, misluhu, misalin Annabi Allah bai ba. Shehu Ibrahim a cikin wato Tani'a ya ce Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Ya ce Annabi mutum ne, amma fa ba mutum ne irinmu ba, sai dai shi ai kamar wani gwal ne a cikin duwatsu. Yanzu idan aka tattaro duwatsu, aka ɗauko gwal ko diamond, in aka ajiye, ƙimarsu da darajarsu ba ɗaya ba ce ba. To Annabi ya fice nan, alayhi salatu wassalam. To don haka abinda za mu fara da shi, za mu fara ɗaukar mu'ujizar Annabi alaihi salatu wassalam.
To daga bisani kuma sai mu ta shiga, mu ta buɗawa har kuma mu gai inda Allah subhanahu wataala ya so mu kai. Allah subhanahu wataala ya aiko annabi duniya lokacin da duniya take kurma, take bebiya, take jahila, take daƙiƙiya, saboda tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam duniya sai ta rikirkice, aka rasa mai cewa la ilaha illallah. Allah sai yake so a wanke duniya, a tsarkake ta, a dawo ana faɗan la ilaha illallah. Allah sai ya turo Annabi alaihi salatu wasalam, ya aiko shi wannan duniyar. A wani gari da ake ce masa Makka, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, na samu mutanen Makka kamar dabbobin daji, saboda me? Ba su da annabi, ba su da littafi. Allah bai taɓa aiko annabi ya ce je ka yi mutanen Makka wa'azi ba a tarihi, ba a taɓa ba. Ba a taɓa haihuwar annabi a cikin ƙwaryar Makka a ce ga gidansu annabuwa ne, ɗan asalin Makka ne, a'a. Annabi Ismail shi ne ya gina Makka, shi ma kuma a Wadu Saba'u aka haife shi, saboda wata ƙadiyya Allah ya ce a ɗauko Hajara da ɗanta Ismail yana kwana 40 a kasu dajin Makka. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya aiko shi Makka, Annabi alaihi salatu wassalam, mutanen Makka sun wahalar da Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu ina tsaye a nan, na ji an karanto wata aya sai ta tunatar da ni. Wata rana Abajal ya tara mutane ya ce zan tattara 'yan daba, zan je a samu ɗan gidan Abdullahi mai markaza, mai markaza, mai markaza. Labari sai ya zo wajen manzon Allah. Annabi sai bai ji daɗi a ransa ba. To shi kuma Allah ba a taɓa mar annabi Allah ya ƙyale. Za a taka dokar. Yanzu wa ya ce a yi sallah? Allah ne. Amma sai ka ga mutum ya ƙi sallah sai gobe ma ta yau ta sha. Wani ma har ka ji ya ce wallahi kwastoma sai da bashi. Ba a faɗa? Wani ya haɗa azahar da la'asar ya haɗe su lokaci ɗaya ya buge ya yi su. Amma da zai dawo ya ce to Allah na tuba, kai ka ce ne amma na yi kuskure, Allah ban ba, Allah gafarta min, Allah sai ce na gafarta ma. Wa ya ce kar a sha giya? Allah ne. Amma sai mutum ya ɗaɗɗiki giya, da za ta sakar ya ce Allah na tuba ba zan ƙara ba, sai Allah ce na gafarta ma. Amma ba wani nassi da ya zo ka taɓa manzan Allah, Allah ya ƙyale ka, babu nassin ko a hadisi ko aya. To wannan ta sa Abajal da ya ce zai tattara 'yan daba a je a samu annabi a yi markaza, a yi markaza, sai annabi bai ji daɗi ba, sai Allah ce Jibril ka je ka gaya wa annabi alaihi salatu wassalam, ka ce Aba Jahal ya tattaro 'yan daban nasa, ni ma da sannu zan zo da nawa 'yan daban, su ne zabaniya. Me Allah ya ce? Falyada'u nadiya sanada'u. Allah haka ya ce ya tattaro 'yan daban nasa, ni ma da sannu, ni ma ina da nawa 'yan daban. 'Yan daban Allah su ne zabaniyawa. Allah zai ce khuzuhu fagulluhu, ku je jahimu kawai ku samu su, magana ta ƙare. To wannan ta sa Abajal kawai da ya ji wannan sai ya ce to maganar in zo da 'yan daba na janye, zabaniya wannan wallahi ƙarara za a gansu in Allah ce su zo. To wannan ta sa Abajal duk da ya ga cewar ya rasa yadda zai bullo ɗan gidan Abdullahi Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce kai ina Asi ɗan Wa'il, zo je ka gidan Abu Ɗalibin ka ce ya turo mana ɗan nan nasa, muna son ganinsa. Asi ɗan Wa'il ya so ya ƙwanƙwasa ƙofa, Abu Ɗalib ya buɗe, ya ce Asiya aka yi a ban gida na Amr ibn Hisham ya ce ka turo ɗan nan naka yana son ganinsa. Ya ce ina zuwa. Ya shiga ɗakin manzon Allah ya ce ya ɗan Abdullahi, Amr ibn Hisham ya aiko kiranka. Annabi ya ce a je a gaya masa ina annabi yana kafiri, bai da hujjar da zai aiko a kira na, kai tsaye na amsa masa. Aka je a gaya Abajal, ya ce to mi masa wayo mana, wai annabi za a yi wayo. A je a ce in ya zo musulunta zami yanzu yanzu za ka gan shi, saboda shi annabin burinsa ya ga mun bi shi mun karɓi wannan kalmar shahadar. Ai ana zuwa aka gaya annabi, ya ce to ka ce gani nan yanzu zan zo. Annabi ya so ya haɗa sahabbai, amma sahabban ba sa nan, kuma ba ɗan aiken da annabi zai aika kirawa ne kirawa ne. Annabi yana da wani jaki ana ce mai ya afuru, akwai Ufairu. Annabi ya kira ya afurin, ya kama kunnensa ya ce ya kai jakina, ka ji Daga gare ni, ka je gidan Abdullahi ɗan Quhafatu, shine Abubakar Siddiq, ka ce ya zo ina kiransa. Ai Annabi alaihi salatu wassalam yana sakin wannan jaki, ai jaki kazar kazar, ba inda ya tsaya sai ƙofar gidan Abubakar. Yana zuwa ya tara Abubakar ya sa tufani, ya sa gwafa, ya ɓame ƙofar gidansa. To katangunsu ba irin namu ba ne ba, 'yan gajejjeru ne. Sai ya ɗaga kai shi jakin ta saman katangar manzan a sai da na Abubakar, sai ya gan shi da buta ta duma kacar kacar yana kaɗawa. Ai wannan jaki sai ya dawo, sai ya ɗauki kansa sai ya buga a jikin ƙofar. Ai sai da na Abubakar sai ya fahimci a bakin ƙofa ana buga ƙofa. Ai yana fitowa kawai sai ya ga jakin manzan Allah. Ai jakin Annabi kawai sai ya kwanta, jakin sai ya kuka irin wanda ba a buɗe baki. Sai ce, in na fahimce ka, manzan Allah ne yake kira na. Wannan jaki kawai sai ya ɗan kaɗa kai. Ai Abubakar sai ya ce to ina zuwa, sai ya shiga gida, sai ya ɗau mayafinsa ya yafa. Yana fito ya ce, ya kai jakin manzan Allah, tashi mu tafi. Jakin sai ya ƙi. Ya ce, in na fahimce ka, so kake na hau gadon bayanka, to ba zan iya hawa gadon bayanka ba saboda kima da girman wanda yake hawa bayanka. Ai jaki kawai sai ya miƙe, yana jiran Abubakar ya shiga gaba, shi jakin ya biyo baya. Ya ce, a'a wallahi ba zan iya shiga gaban ka ma ne tafiya ba saboda alfarma wanda yake hawa kanka. Dan Allah jaki ba ya fahimci Annabi ba alayhi salatu wassalam? Ai jaki kawai sai ya taho, ga Abubakar a baya. Ai yana zuwa Annabi ya ce, oh, ya kira ka? Ya ce eh. Ya ce to Annabi kawai sai ya shafa bayan jakin, na ce na gode. Annabi ya ce Amr ibn Hisham ne yake son ya ganni, shi yasa ni ma na tattaro ku, ku zo mu je. A taƙaice dai Annabi ya tara sahabbai. Umar ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, in an je ba musulunta za su yi ba, ƙarshe wani abun zai zo da shi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, in shi bai imani ba ta ɗoro a samu waɗanda za su yi imani. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku zo mu je. Ana zuwa Annabi sai tarar da kafiran sun yi dandazo, sai wani ana ce ma Utubatu ɗan Rabi'a, sai ce ni ne zan fara mata tambaya. Abajal ya ce to na san ka kai gaɓo ne wawa, zo ka fara gaya min irin tambayar da za ka yi masa. Ai suna gefen cewa ya ce ce masa zan in shi annabi ne ya ce wannan saman ta yanko shashin ta ya rikito. Abajal ya ce in ta taho za ka tare ta? Ya ce a sai dai mu ɗan sunku. Ya ce to ai ka ji matsalas, shi sai ya tsira da mutanensa, mu mu kwana a ciki. To ba wannan za a yi mar ba. Ai Abajal yana zuwa ya ce ya ɗan Abdullah, menene wancan a ƙofar gidana? Annabi ya ce dutse ne. Ya ce to in ka ce kai ma'aikin Allah ne, ka ce dutsen kai kiransa ya amsa. Idan dutsen ya amsa mu ji da kunnenmu. Idan ya amsa kai kiran dutsen ka ce ya fito daga cikin ƙasa ya hau kan ƙasa. Idan ya hau kan ƙasa ka ce dutsen ya sama ya faɗi, sai mun ce ya isa. Idan dutsen ya sama ya faɗi, ka ce dutsen ya keto ƙasa ya zo nan gabanka. In ya zo gabanka kai kiran dutsen ya amsa. In ya amsa ka ce ya tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen da izinin Ubangijinka. Idan zakaran ya fito ya yi kiran sallah irin wanda kuke yi. Idan ya yi, a ƙarshe muna so mu ga farar wasiƙa ta azurfa. Idan an ga wasiƙar, ba komai muke so mu gani ba, wannan kalmar da ka nace a kanta kake kiranmu. To daman wannan ɗabi'a ce ta duk kafiran da Allah ya aiko musu annabi. A yanzu misali, annabi wato Salihu ɗan gidan Kanuka, akwai kafirin zamaninsa sarki, ana ce masa Sarki Jaljal. Da Annabi Salihu ya zo ya wa'azi, sai ce ya Salihu, me wannan kake hawa kai wa'azi? Ya ce dutse ne. Ya ce to in kai annabin Allah ne, kai kiran dutsen ya amsa. In ya amsa, ka ce gaban dutsen ya zama kai irin na taguwa, nan bayan dutsen ya zama farjin taguwa. Kai kiran dutsen tsakiyarsa dutse ne, amma nan da nan muga ya canza. Kai kiran dutsen, in ya amsa ka ce ya haifi taguwa. In ya haifi taguwa, tana faɗowa ta haifi ‘yar uwarta taguwa, mu rasa gane wannan ya ce wannan uwa ce. In mun gane kai ba annabin Allah ba ne ba. A hakan ma idan ba mu gane ba, to sai a zo a ɗauko abinci, a ɗauko akuya, a haɗa su cin abinci. In akuyar ta ji tsoron taguwan nan, kai ba annabi ba ne ba. Idan an yi wannan ma ba za mu imani ba, sai an zo an zagaya cikin gari, wannan taguwar ta ce sunan menan gidan wane, ta tatsi nonon ‘yar uwarta taguwa a bawa wannan. In a gida na gaba, wannan taguwar ta ce sunan mai gidan nan wane, a tatsi nonon ‘yar uwarta a ba wannan. Haka fa annabawa suke shan irin wannan ƙalubalen.
To ba tarihin Annabi Salihu muke ba, mu dawo wajen mai gida alayhi salatu wassalam. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce, ya Amr ibn Hisham, idan an maka wannan ya ishe ka, za ka yi imani? Ya ce zan imani. Annabi ya ce to jama'a ku gafara. Ai sai ga Jibril, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka, da shi Abajal da taron da dutsen da kai kiransa ya amsa, da ya zo gabanka, da ya sama ya faɗi, da ya tsage gida huɗu, da fitowar zakaran, da kiran sallar, da wasiƙar, da kalmar la ilaha illallah. Allah ya ce ikon waye, mulkin waye, isar waye? Annabi ya ce duna Allah ne. Allah ya ce to ya baka kai duk yadda kaga dama. Annabi ya tashi shukuran shukuran shukuran. Sai na Umar ya tashi, ya yi ma'aikin Allah yaya? Annabi ya ce Allah ya ce ya karɓi al'amarin ai duk yadda za a yi. Annabi ya ce ya kai wannan dutse, aka ji dutsen ya amsa, labbaika wasu adaika ya Rasulallah, arziki na amsa kiranka ya ma'aikin Allah, arziki na gare ka. Annabi ya ce mana ana? Ya ce anta Rasulallahi. Annabi ya ce in ka yarda ni ma'aikin Allah ne, fito daga cikin ƙasa kawo kan ƙasa. Dutsen ya ɗan yi kan ya kuɗe ya kusa shiga ƙasa. Ai dutsen da ya girgiza ƙasa ta tashi ya tsalle dabas kawai sai hau kan ƙasa. Annabi ya ce wane ne? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Ya ce ya sama kai faɗi. Dutsen ya girgiza, yana faɗi, yana sama, yana faɗi. Utubat Asi ɗan Abajal ya ce ya isa. Utubat ya ce ya ƙara. Abajal ya ce a'a, a bashi iya haka. Annabi ya ce in ka yadda ni ma'aikin Allah ne, tsago ƙasa ka zo nan. Ai dutsen ya taho a guje ta Abajahal ya nan, Utubatu.